Asirin Bello Turji ya tonu bayan ya sayo wasu sababbin makamai. Kamar dai yadda 'yan jarida suka tattauna da shi wannan mazaunin gari, lallai ya ce Bello Turji sun san inda yake, sun san inda yake zama. Babban abin da zai baka mamaki shine Bello Turji ya ce lallai har ranar Juma'a ma suna ganinsa yana zuwa masallaci tare da mayaƙansa. To amma kullum abin da ke ba mutane mamaki shine duk irin jami'an sojoji da 'yan sanda da 'yan sa-kai da suke neman Bello Turji, ya kamata a ce a wannan lokaci, lokacin da aka tabbatar yana zuwa masallacin Juma'a, a mamaye shi a wannan guri a kashe shi domin jama'a su huta. Yau a ƙasar nan tamu Najeriya, Allah kaɗai ya san iya miliyoyin jama'an da suka shiga fitina dalilin Bello Turji. Domin wannan bawan Allah, kamar yadda ya bayyana a cikin hira da aka yi da shi, ya nuna cewa lallai ko kwanan nan manoma sai da Bello Turji ya faɗa musu wasu kuɗi masu tarin yawa, wanda kuma mutane suka biya domin dai Bello Turji ya bar su su shiga su je su yi noma. Amma babban abin da ya ɓata musu rai shine sun ce a yanzu haka kullum Bello Turji yana turo yaransa suna zuwa suna garkuwa da mutane, wanda kuma Bello Turji har yanzu ya hana su zaman lafiya. Wanda wannan bawan Allah kamar yadda ya bayyana cewa lallai Bello Turji ko su inda gwamnati za ta bar su su mallaki makamai, to lallai za su iya kawo ƙarshensa ko jami'an tsaro ba su sa musu hannu ba. To amma kuma ko da wani lokaci za ka ga 'yan ta'addan nan suna kama jama'a suna kashewa, amma kuma mafi yawanci za ka ga gwamnoni sun hana mutane su ɗauki makami su kare kansu. Domin ko da wani lokaci babban abin da ake gudu shine wajen ɗaukar makami mutum ya kare kansa. Idan ya zamanto kai kana da makami, jami'an tsaro suna da makami, to zai zamanto babu doka a ƙasar kenan. Domin duk lokacin da aka ce yanzu ka yi laifi kuma jami'an tsaro suke ƙoƙarin su zo su kama ka su hukunta ka akan wannan laifin da ka aikata, to lalle za ka iya amfani da wannan makami ka faɗa ma jami'an tsaro da kuma kai da 'yan uwanka. A ƙarshe za a iya yin musayar wuta. Wani dalilin da ya sa kenan mafi yawanci kake gani gwamnonin nan ba su san su bari lallai talakawa su ɗauki makami, domin dama shi kanshi Bello Turji an san bai da wata takama wacce ta wuce bindiga, kuma da ita ce ko da wani lokaci yake yi ma talakawa barazana, kuma a ce a bashi kuɗi, kuma dole a ɗauki kuɗin nan a bashi. Wanda kuma kamar yadda wannan bawan Allah ya bayyana, inda sun riga sun mallaki makamai, to lallai su da kansu ma za su iya kawo ƙarshen Bello Turji cikin sauƙi. Sai dai kuma hakan lallai abu ne mai matuƙar wahala a halin da ake ciki yanzu. Duk da dai da dama jihar Zamfara da kuma jihar Katsina ana yawan sulhu da wa'innan 'yan bindigan su Bello Turji domin su bar mutane su zauna lafiya, amma kuma kowa san cewar wannan sulhu da ake yi da su Bello Turji sulhu ne wanda kwata-kwata bai da amfani, tunda kullum ana yin sulhun da su, amma kuma har yanzu sun ƙi su bar mutane su zauna lafiya. Kullum suna kai har-haren nan, suna ci gaba da kashe mutane kamar yadda suka saba. Wanda kuma idan da sun san abin mutunci, tunda har ana yin sulhu da su, kaga ya kamata lalle su ƙyale mutane su zauna lafiya. To amma kuma har yanzu abin ya riga shi tira. Shi yasa ko da lokaci kamar yadda muke gaya muku shine shi azzalimi lalle ba abin dokarsa. Idan kuma kace lalle zaka bi doka azzalimi, zaka yi da na sani matuƙa, tunda yanzu sama da shekaru 10 a jihar Katsina da jihar Zamfara ana yawan sulhu da 'yan bindigan nan domin su bari a samar da zaman lafiya. Amma ko da an yi sulhun, za ga sulhun bai da wani amfani, tunda makamai yana hannunsu, kuma su ɗauki wannan makamai su koma daji. Da dama zaka ga mutane suna fitowa suna cewa shin yanzu idan an yi sulhu da 'yan bindigan nan, ai ya kamata lalle su aje makamansu ne ko kuma su tattaro ina su ina su su bar daji su dawo cikin gari. Kuma wannan magana ita ce hakikanin magana ta gaskiya. To amma da dama sai ka ji 'yan bindiga suna cewa yanzu idan suka ce za su aje makamansu su dinga yawo babu makamai, to lalle akwai kuma 'yan ta'adda 'yan uwansu wanda lalle su ba su tuba ba, su ne za su dinga zuwa su ma su kawo musu hari, su kama su, su kashe su. Kuma in ka duba sai ga eh lalle wannan magana da suka faɗa gaskiya ne. To amma ko da lokaci in dai har da gaske suke lalle sa su daina wannan harka na ta'addanci, to abin da ya fi kamata lalle shine in an yi sulhu da su, to lalle su kwaso nasu ina su su dawo cikin gari. Ko da wani lokaci idan sun dawo cikin gari, tunda an riga an yarjejeniya, kaga ba za a taɓa bari wani ya taɓa su ba. Sannan kuma dama irin waɗannan 'yan ta'adda wanda suka tuba, kuna gani ko a jihar Borno akwai guri musamman wanda gwamnati ta ware ta gina musu gidaje, wanda kuma lalle aka sa jami'an sojoji da 'yan sanda wanda suke gadon su a wannan guri saboda gudun kada wasu 'yan ta'adda su kawo musu hari. Domin kun san duk ɗan ta'addan da ya tuba, to lallai Ya fi baƙin jini, musamman a wajen 'yan uwansa 'yan ta'adda. Ko da wani lokaci lallai suna nan suna neman sa'a su kama shi su kashe shi, domin da dama za ga su wayannan 'yan ta'adda wanda suka tuba, lallai da su ne ake haɗa kai a shiga daji a yaƙi sauran 'yan ta'adda. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya lallai akwai wani ɗan ta'adda wanda ya tuba, wanda kuma a ƙarshe a wannan lokaci ya haɗa kai da sojojin Najeriya, inda suka shiga daji domin su tabbatar da cewa an kama shugaban 'yan bindiga Bello Turji. Amma kuma a ƙarshe shi Bello Turji ya samu nasara, inda ya kashe wayannan sojoji da 'yan sa kai gaba ɗaya. Kamar yadda kuma yau shi ma a cikin wannan faifan bidiyon da za mu sa muku ya nuna wasu makamai wanda ya mallaka kwanan nan, wanda ko makamai ne hada wanda zai iya harbo jirgin sama. Shi yasa shi kanshi wannan bawan Allah da aka hira da shi ya ce hankalin shi ya tashi matuƙa ganin irin ko da wani lokaci Bello Turji yana ƙara ƙarfi. Duk da dai an tambaye shi shin Bello Turji ina ne yake samo wa'innan makamai, ya ce yanzu ai magana ce ta kuɗi. Yace duk inda kake yanzu a faɗin duniya, in dai zaka iya bada kuɗi, to lallai ko me kake buƙata za a iya kawo maka. Kuma wannan magana gaskiya ce ya faɗa, ba ƙarya ce ba, domin Bello Turji lallai an san cewa yana karɓar miliyoyin kuɗaɗe a hannun al'umma, kuma ko da wani lokaci da wa'innan kuɗaɗe lallai da su yake amfani, inda yake ƙara mallakan manya-manyan makamai, kuma ba su ɗaya ba su biyu ba. Mun sha gaya mutane lallai wannan kuɗin fansa da suke ɗauka suke ba 'yan bindiga, lallai su daina ɗauka suna basu, domin hakan taimakon su ne kake. Kuma ko da wani lokaci idan ka taimake su suna ƙara ƙarfi ne. Yau idan suka je can garin suka yi ɓanna, gobe wancan garin za su koma su ƙara yin ɓanna. To amma mutanen mu sun kasa yin haƙuri, kuma ko da wani lokaci babban dalilin da yasa ake ɗaukar wannan kuɗin fansa ake ba 'yan ta'addan nan shine saboda dai lallai su bar mutane da rayuwarsu. Amma kuma kowa san cewa aikin banza ne, ba sa barin mutanen da rayuwarsu, tunda kullum kama suke suna kashewa. Kuna gani ko kwanan nan a jihar Kaduna abin da ya faru, yadda suka kama wani babban ɗan kasuwa wanda kuna gani bai ji bai gani ba, inda suka buƙaci sai an ba su kuɗi wanda ya kai kimanin miliyan 500. Haka kuma lallai 'yan uwansa da abokan arziki aka haɗa aka kai musu wannan kuɗi kimanin miliyan 500. Amma da ke wannan 'yan bindigan azzalumai ne, a haka suka kashe wannan bawan Allah. Yanzu kaga asara ta zama biyu kenan, yanzu sun kashe shi sannan kuma sun karɓi wannan kuɗi mai tarin yawa. Kaga yanzu inda ce tun farko an musu taurin kai ba a ba su wannan kuɗi ba, kaga da muto shi kaɗai za a ji. To amma yanzu dan abin da ya bari wanda za a raba marayu shi ma an ɗauka gaba ɗaya an tattara ma 'yan ta'addan nan, sannan kuma buƙata bata biya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shi Bello Turji ƙararren mu da an zama zauna wannan yankin mun san kwanan ga ya sau makamai, kuma in kaga wata hulla wanda yake sawa mai kama da ainihin tabarau tana cikin makaman da ya sau. Yau in kaga bidiyon da ya yi da makaman da ya girke gaba nai, tabbas kai ka san Bello Turji ya samu sabbin makamai domin ya sau su kuma yana mallakar su.
Muna tare da Anthony Guyawa Isa, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a sha'anin tsaro a gabashin Sokoto. Mun ga Bello Turji ya yi taron manema labarai inda yake sanar da nasarorin da ya samu a hare-haren da ya kai yankin gabashin Sokoto. Bayan jami'an sojan Najeriya ne suka kai hari suka kwato shanu da makamai, inda suka kwato makamai a Gumi, karamar hukumar mulki ta Zamfara. A wani ƙarin bayani za ka yi mana kan sha'anin tsaro a yankin Sokoto ta Gabas?
To babu shakka nasarorin da aka samu Zamfara koyaushe muna roƙo kuma muna kira su yankin Fakai wajen wannan hedikwata ta Bello Turji babu inda ba a sani ba. Babu shakka Bello Turji akwai ainihin samun al'amari ta tare da shi, kuma na shina kawance da wasu 'yan bindiga na wannan yankin domin su samu ƙarfin da shike buƙata, domin yana da ƙuduri game da wannan yankin na gabacin Sokoto, ƙananan hukumomi kusan uku zuwa huɗu waɗanda yake so a waye gari babu kowa ciki ya mallake su kuma zama ne. Wannan shine abin da ya kadama yanzu, kuma shi ya tasamma, kuma shi ya sa shi ainihin sawo makamai manya masu ainihin ƙarfin gaske, domin ga suna ya yi bidiyo ya nuna, ya yi bayani akan nasarar da ya samu game da jami'an tsaro cewa suna kora masu dabbobi suna sayarwa, kuma ƙananan hukumomi da wasu jami'ai suna amfani da kuɗaɗen, kuma su suna sayarwa suna amfani da kuɗaɗen. Ya yi bidiyo ya nuna ainihin za su ci gaba kuma da wannan al'amari. Akwai bayanan sirri da dama waɗanda muke da su kan wannan shirarwa nashi, duka mun yi bayani akai, domin ran Juma'a da ya yi sallar Juma'a garin Surdubu mun waɗi kahin su iya jiya ya zo ya yi wannan waɗa wanda zai ci zarafin jami'an tsaro, duka mun sani, har ya biyo hanya duka muna faɗi, babu abin da ba faɗi ba. Amma abin haushi ya takaici, duka bayanan da muke samarwa sun kasa samun ainihin bakiran da za a yi aiki da su. Wannan shine abin da ke faruwa.
Yanzu kenan harin da ya kai Bargaja da kuma sashe da cikin karamar hukumar mulkin Sabon Birni, akalla yaya al'amarin ya faru?
Eto shi Bargaja dai bayan ya dawo ainihin sallar Juma'a Surdubu ya biyo hanya, yana da zango zango inda shi ka tsayawa da dakaru ne ya tsaya ya huta har zuwa cikin dare da ya iso wannan yanki na tsakanin Bargaja da ƙasar Isa. Waɗannan jami'an tsaro suka tare shi, ainihin ya yi faɗa da su, kuma kana ganin irin yadda ya tarwatsa mota ya ainihin ƙona ta, kuma ya yi ainihin hallaka wasu jami'an tsaro daga ciki. Duka wanda gahili yake abin da ya faru ne karara, babu abin da ba a sani ba. Wannan yanki kuma na Sabon Birni gabacin ta kamar ya ma zama yanki ne, domin Jama Baki yana can shine kwamanda ne, dukkan cin zarafin da aka yi ana yi. An biya kuɗin haraji waɗanda ya ce sai mutane Na gabacin samun sun biya kafin su yi shuka, sun biya ainihin ko bai hana a shigo garuruwan ba a saci mutane, domin ko cikin karkara ainihin yankin gabacin Gatawa shekaran jiya an ɗauki mutane sun yi 10. To ai kaga kuma tunda damuna ta shigo, wannan cin zarafi kuma abin da zai ɗorawa ke na game da ayyuka da Bello Turji. Shi yasa muke cewa duka abin da aka yi Zamfara da samun nasara, amma zayo mana a yo yankin ainihin Fakai mana, a yo wajen Gangara mana, a yi gabacin Isa Sabon Birni mana, duka abin da aka yi Zamfara inda ba a yi wannan yanki ba, tamka an kashe maciji ne ba dace kai ne ba.
A kwanan nan an ga Zamfara da kuma nan jihar Sokoto bam ya tashi da jami'an tsaro, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ya jikkata wasu jami'ai. Inda ko a nan yankin jihar Sokoto aka ce jami'an soji guda biyar sun rasa rayukansu bayan sun taka nakiya. A mi wannan yake nunawa kenan?
Abin da yake nuna daga cikin ainihin abin da muke bayani a kai, shi Bello Turji ƙararren mu da an zama zauna wannan yankin mun san kwanan ga ya sau makamai, kuma in kaga wata hulla wanda yake sawa mai kama da ainihin tabarau tana cikin makaman da ya sau. Yau in kaga bidiyon da ya yi da makaman da ya girke gaba nai, tabbas kai ka san Bello Turji ya samu sabbin makamai domin ya sau su kuma yana mallakar su. To ai kuma baka ainihin cewa nan ɗaya suka tsaya, waɗannan bama-bamai da ainihin manyan bindigogi masu halba abubuwa da ke fashewa duka ana tsammani Bello Turji ya sau su. Saboda haka idan ma aka je waɗa da Bello Turji aka ga bam ya tashi ko wata nakiya, ai an san daga cikin shiraruwan ne na Bello Turji, domin su ainihin iyakokin an buɗe su, buɗe suke, babu inda aka sintiri domin a magance wani abu wanda zai shigowa cikin daji ko ya hita. To ai kaga kuma Bello Turji komi yana iya samu. Akwai ma rahotanni waɗanda ke bayyana mana cewa motoci na nan na faɗa na sulke waɗanda zai kawowa cikin wannan daji a wannan shiri nashi na mamaye ƙananan hukumomin Zamfara da Sokoto, don Shinkafi tana ɗaya daga cikin inda ya kaso ya mamaye. Kaga Zamfara take, Isa, Sabon Birni, Raba, ainihin Goronyo da wani sashe wanda ya shahi Wurno irin su Dinawa, duka tasawirar da ya hita sabuwa bisa ga bayanu na tsaro yadda suka zo muna na shi Bello Turji yana da niyya na mallake waɗanga wurare, shi yasa ya so waɗannan sabbin makamai, kuma ga su na ya girke, duniya tana gani, Najeriya tana gani, jami'ai suna gani, duka manyan ƙasa, 'yan siyasa da masu harkar tsaro, kowa shi na gani yadda ya girke waɗannan makamai, shina ainihin atisaye. Jiya sun yi tirenin na halbe-halbe, to kuma ina na ka cewa ba su yi tirenin na wanda za a yi a dasa su dasa bam ba domin waɗanda abubuwa su kasance haka.
A baya ƙungiyoyin ƙasashen Laraba ake samun masu 'yan kunar baƙin wake kuma masu amfani da bamabamai wurin kai hare-hare. Hakan yana nuna kenan cewa Bello Turji ya shiga cikin wayannan manyan ƙungiyoyin duniya, ko ya samu haɗaka ne da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da suke ire-iren wannan ayyukan da yin amfani da bamabamai da kuma nakiya wurin kai hare-hare ga jami'an soji da kuma wasu gurare daban-daban?
Wannan al'amura da muke cikin duniya ba kuɗaɗe kan su ba. Dukkan manyan mutanen duniya waɗanda ka kwalliya suna ado, ana masu gine-gine, suna shiga manyan motoci, waƙa taɓa ganin ya zo kasuwa da niyyar zai sayo al'amari? Kana zaune gidanka, duk abin da aka so za a kawo maka. Haraka ce ta kuɗaɗe, ko ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Yahuda ko ƙasashen tukururu irin mu bakin mutum, ai komi haka so gidanka ma da a kawo maka. Muna da bayanan abubuwan da Bello Turji ke kawo a gabacin ainihin Sokoto da yankin Zamfara. Muna da bayanan duka na'urori da ainihin zirga-zirgar da ake yi ana kawo mai waɗannan abubuwa. Babu abin da ba mu sani ba. Bello Turji nawa ya ansa ga al'umma kuɗin wansa? Bello Turji attajiri ne, ba wai macaci ba ne. Yana da kuɗi, yana da zinari, shina da komi da ka sani wanda yake iya sawa cikin duniya sai abu. Kuma wannan al'umma ta bai yadda ta gurɓace, mutum nawa ne Bello Turji ma iya ce zai sanarwa yana so ya ɗauka aiki, za su yarda su yi aiki da Bello Turji, balle sawo makami? Wannan al'amari ai ba da abu ne mai wuya.
A to kuma da yanzu me kuke buƙata ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar?
Ai koyaushe abin da muke magana shine al'umma su shugabanni su ainihin yi mata adalci. Ya kamata shugabanni su yi abin da ya dace. Duk ɗan bindiga da ai yankin dajin arewa maso yamma, duk inda ya sansani, duk inda yake da makamai, duk inda yake da yara, babu inda ba a sani ba. An san inda dukiya ta duka ta kare kaina. Wannan al'amari kashi 90 cikin 100 na al'ummar ƙasa sun yarda ba a ga dama a magance shi ba ne. Kuma mu ma da ke wannan magana, mu ma da an zanna yankin Bello Turji, muna gani kuma mun tabbata, mun yaƙini ba a ga dama a magance shi ba ne. Domin ba wai jami'an tsaro ba, ko al'ummar yankin kai ma ainihin tsari mai kyau, ka ba su makami domin su kare kansu, ai kuma za su magance Bello Turji. Bello Turji mi ba makami ba ne an garai, ai duk ƙarya ta makami ne. To al'ummar sake take, ba ta da komi ga hannu, kuma dokoki sun kange ta, sun hana ta samu makamin. Dokoki sun kange ta, sun hana ma ta yi kuka ko ta yi koke irin wannan wanda muka yi. Sai mu da muka sha mai da mun tonka waɗanda sun ka tare a rado da kai, duk abin da zai faru ya faru, mu ne ma ke irin wannan magana. Talakan da ake cin zarafi, wanda an ka kama aka kai cikin daji an ka sako shi, wannan duk cikin ko da suka da mutane, wannan an ka sako wanda ya tauye hira da ku ko guda ba a yi ba. Wa ma iya magana game da abubuwan da ke faruwa? Gwamnati ta yi dace mana.
Tana da kuɗi, tana da ƙarfi, tana da makamai dudu duk wannan daji guda nawa ne. Ko ƙwaro ya ɓoye wani wuri wanda ka cuta ba jama'a ana gani ne balle mutum. Wai a ce ana garkuwa da mutane 10 sha wani abu, 20, 30, 40. A ce an duk na'urorin da an gare mu waɗanda ake ainihin amfani da su domin gano al'amura waɗanda an rage don mai amfanin su. Duka waɗanda abubuwa ko muna da masaniya akai. Al'ummar mu ta san inda suke, kuma ta san yadda suka yi, kuma ta san duka abubuwan da suka gudanar, kuma ga sashe daga cikin abubuwan da muka sani nan muna bayanu, amma an kasa ɗaukar mataki.
A 'yan watannin baya ko kuma shekarun baya kun taɓa yin wasu taruka na tattara bayanai ne a yadda abubuwan suke faruwa domin ko hannun tasu ga jami'ai. Yaya abin yake?
Wato abin da an nan shine ita hukuma idan ta ba da abu a yi sai ta waiwaye, kuma idan suka waiwaye bayanan suna nan tsare, bayanan suna nan tattare, kuma shi ne muke ba su su. Ai abin da ka sani na cikin wannan ƙasa yanzu irin yadda iska ya kada da guguwa take tafiya kana bayanan wasu abubuwa da suka shafi tsaro, in ba mu da abu ya shawa ba, ai sai dai magana wani ya koma wannan jam'iyya, wannan ya hita can, sun yi radda, sun yi shirka, sun yi musulunci duka cikin jam'iyyunsu. To ai ga kuma ba magana al'umma ake yi ba, magana da ake suke yi. Lallai wani rahoto wanda aka ce kai wannan shi ne gaskiya al'amari.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.
Jama'a, kun ji irin tattaunawar da aka yi da wannan bawan Allah mazaunin Zamfara, kuma kun ji irin amsoshin da ya ba da, wanda ya nuna cewa lalle ko su in dai hukuma ta bar su suka riƙe makaman nan a tsarin doka, za su kawo ƙarshen Bello Turji ba tare da wani ɓata lokaci ba. To amma babban abin da zai baka haushi shine ba za a bari kuma su riƙe makaman ba, kuma 'yan ta'addan kullum haka za su ci gaba da zuwa suna kama jama'a suna kashe su. Kamar yadda muke faɗa kowane lokaci shine wayannan 'yan ta'adda in dai shugabanninmu ba su ɗauki mataki wanda ya dace a kansu ba, to za a wayi gari ƙauye sai ya zamanto sai dai tarihinsa, sai da iya birane. To kuma in dai an ce ƙauyuku suka ƙare yau, to biranen ma ba za su tsira ba, domin in suka rasa wanda za su kama a ƙauye za su dawo cikin biranen ne kuma su ci gaba da kashe al'umma. Domin ko a cikin birnin in baka da bindiga baka da wani tasiri, kuma ko a cikin birnin ba ko ina ne ke da sojoji ba, ba ko ina ne ke da 'yan sanda ba, inda ofis ɗinsu yake daban ne. Lokacin da za a kawo harin nan, ko da ka kira su kana gani bai zama dole su zo a kan kari ba, su ma sai sun tsaya sun yi shiri. Kafin kuma su ce su sun shirin da za su zo su tunkari wannan 'yan ta'adda, su kuma 'yan ta'addan nan kowa san dama cewar ko a ƙauyuku suna sauri sauri ne su yi ɓarna su bar wannan guri. Musamman in kaga sun je ƙauye 'yan ta'addan nan a ƙauyuku kaga sun daɗe a guri suna ɓarna, to mafi yawanci guri ne wanda suka san cewar na farko babu wata cikakkiyar hanyar mota inda jami'an tsaro za su iya shigowa, sannan kuma guri ne wanda suke tunanin ba wani sabis sosai wannan jama'an ƙauyen nan za su iya ɗaga waya su kira jami'an tsaro su zo. Sannan kuma sun san guri ne wanda kafin a ce a yi tafiya a ƙasa a je a samu inda jami'an tsaro suke, shi ma abu ne mai tarin yawa. To sai sun riga sun tabbatar da wannan, to shi ne za ga sun iya zuwa ko da a ƙauyuku ne sun daɗe suna ɓarna. To amma in dai sun san guri ne mai sabis wanda take yanke za a yi kiran waya, to da sun zo za ga awa 1 awa 2 sun yi abin da za su yi sun bar wannan guri. Wani lokacin ma za ga an kira jami'an tsaro, amma kafin su ƙaraso za ga 'yan ta'addan nan sun riga sun tafiya su. Duk da dai wani lokaci ma za ka ga ɗin in sun yi ɓarnar sun tafi, in jami'an tsaro sun zo an san hanyar da suka bi, akan gwada musu. Wani lokaci jami'an tsaro sukan bi su a baya, wani lokaci kaga in shanu ne suka kora ko jama'a, a je a yi musayar wuta da su, a ƙarke a ƙwato wannan jama'a a dawo da su. Amma babban magana da wannan bawan Allah ya faɗa, to lallai da gwamnatin Zamfara ta taimake su ta ba su makamai ta tsari na doka, wanda ko da wani lokaci duk lokacin da 'yan ta'addan suka kawo musu hari, lallai su tashi su kare kansu. Amma zama a haka a ce kullum jama'an nan suna kama mu suna kashewa 'yan ta'addan nan, sannan kuma mu muna da yawa fiye da su, kuma mu dinga tashi muna guduwa muna barin inda muke, lalle ba ƙaramar illa bace. Domin yanzu duk inda aka ce an riga an haife ka a guri, aka ce yau za ka tashi rana ɗaya ka je ka canza sabon guri, ba ƙaramar fitina za ka shiga ba. Tunda na farko dai a ƙasar nan kusan cewa yanzu taimako ya yi ƙaranci, kuma 'yan bindigan nan gaba ɗaya a ƙasar nan tamu Najeriya sun lalata abubuwa. Yanzu duk inda ka shiga yanzu ma duk gaskiyarka ba za a taɓa yadda da kai ba, kai ma za a dinga ma zargin cewar ɗan ta'adda ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.